Wani rahoto da muke samu yanzu-yanzu daga jamhuriyar Nijar na cewa shugaban ƙasa Mohamed Bazoum ya sha alwashin kafin shekarar 2029 haka zai shimfiɗar da hanyar kwalta, wato tun daga iyakar ƙasar Mali ta ratsa ta garin Tillaberi, ta biyo ta Yamai, ta shigo ta Doso, ta fita ta Madawa, ta haɗe da Konni da Gidan Rumji, ta kuma ta bi ta Tibiri da Maraɗi, sannan ta ɓulla ta Tasawa, sai kuma ta bi ta garin Damagaram, sai Guidiguir, ta wuce ta Kauri har Difa har izuwa iyakar ƙasar Chadi. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan gagarumin aiki da aka ɗauka. Ubangiji Allah isa ya ci aka fara yi shi lafiya. Ubangiji Allah ya sa a gama shi lafiya, amin summa amin. Ubangiji Allah ka taimaki ƙasashenmu, ka albarkace su da shugabanni na gari waɗanda suke son ci gaban ƙasashenmu, amin summa amin. Idan wannan shine karonku na farko, muna roƙo da ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun bidiyoyinmu a koda yaushe. Mun gode.